Da alamu Murja ta fara shiryuwa, an ganta a Kano. Zazzafan bidiyon Aminu J Town kan Ɗan Madara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya da alamu fa ta fara shiryuwa, domin kuwa an ganta a jihar Kano inda ta kai babban ziyara wani tsangaya. A halin yanzu dai Murja an ganta a jihar Kano inda aka ga yara da yawa suna ta iface-iface kan ganin sun ganta. Sannan kuma mutane da dama suka nuna baƙin ciki da kuma farin ciki na ganin Murja ta sake saka kafa a cikin jihar Kano. Wani daga bisani kuma a halin yanzu an ga Murjan dai bayan jihar Kano kuma ta je ta wani tsangaya, inda a nan ne fa ta ce to tana ƙoƙarin za ta dawo ta fara rera waƙoƙin ƙasidu da kuma na baitoci domin yin yabo irin waƙoƙin 'yan ɗariƙa da suke na yabo da baiti. To ma sauraro, kar mu cika ku da surutu, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Fatiha da salatul Fati.
Subhanallah.
Ku durƙusa ku ga shaida Fatima.
Amin.
Idan ta ce ai mana an yi an gama.
Amin.
Idan rabona zai zo menene ma?
Idan rabona zai zo gare ni, Allah ka nufe shi ya fito ta hannun Shehu Barama. Wannan shi ake cewa tsuntsu daga sama ƙasashe. Yawwa. Alhamdulillah, yau Murja ta kawo mana ziyara.
Sai wannan wajen yahu kamilu
Ya uka minhu al-kawn qad yataballaju. Annabi Muhammad ke.
Wa min faidikal
Wa min faidikal jaril bihari tamawwaju. Haka yake yi Annabi Muhammad.
A Amadu ya da
Ahmad ya da hal amina Muhammadin. Yawwa, wannan baituka na Shehu Ibrahim kenan na cikin diwani, saboda tsayawa da soyayya ta gaskiya baiwar Allah na ta bi su duk ta haddace.
Salamun duna wa min dini suna zuwa da sai na.
Alhamdulillah, sai wanne kika haddace?
A'a, suna da yawa, hannun nan waƙa kaf tana nan.
Alhamdulillah, to wannan haka dai ake so.
Yone ma.
To ɗauki ta tana dariya shi ke.
Za ta yi magana, ta yanke za ta yi.
Ga Malama Murja.
Ka bar ta yi magana, za ta yi. Subhanallah.
Allah ya mu ta yi. To yi mata ku abu da ɗin.
Yi maza.
Yi mata gabatarwa.
Za ta yi magana.
Ga Malama Murja Kunya, Sayyida Murja Kunya ta kawo ziyara gurin Shehu Baban Shehu.
Mun zo ziyara.
Kuma gashi za ku ji daga bakinta a abubuwan da za ta yi magana.
Ga sirrin ba zai
Subhanallah. Subhanallah.
Ga shi a gefe, mun zo mun kawo gaisuwa. Shehu Baban Shehu.
Subhanallah.
La ilaha illallah. Abincin ma ba a so ji.
Kin nutsu, baituka aka ce ki yanzu.
Baituka za ki yi.
Yanzu za mu fara promoting sababbin ayyuka da sai da Murja.
Ayyuka.
Saboda me, ta zo ziyara wajen Shehu Baban Shehu, al'amura sun daidaita, wancan waƙoƙi na hip hop ne da na waye daidai an ajiye. Za a dawo ne za a ci gaba da hidimar Allah.
Wallahi da ma'ana da ina so in zama international hip hop.
International sha'ira na yanzu dai international sha'ira za ki zama.
Ba mu.
Albarkan Annabi insha Allah. Yawwa.
To yanzu za ta ɗan taɓa mana baituka.
Za a fara
Godiya ta Shehu Barhama.
Daga haka muka zo za a fara.
Lahira ta Shehu Barhama.
Haka muka zo.
La ilaha illallah.
Babu na da tabbatar da babu mai sai kai Ubangiji. To kun ga Ubangiji shi yake yi, babu fa bai yi ba. Kar ku yi mamaki aka ce muku ta zama
Aka ce ba Ubangiji shi yaka shirya shirya.
Shi yaka shirya shirya. To wannan shiryar ta shirya albarka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine zazzafan bidiyon Aminu J Town kan Ɗan Madara fa shine ya karaɗe shafukan sada zumunta. Aminu J Town da ya yi magana ne akan Ɗan Madara, inda aka ga wani faifan bidiyon Ɗan Madara yana ta kuka Yana faɗan cewa shi fa masoyin manzon Allah ne. Wanda hakan ta kai ta kawo Aminu Jeta ne ya magana a kai, inda Aminu Jeta ɗin ya bayyana wasu maganganu dai wanda ya kamata duk wani ɗan TikTok ya tsaya saurara, kuma ba a TikTok kake ba, ya kamata ka ji wannan magana. Aminu Jeta ya yi kira sannan kuma ya ja hankali ga mutane da dama, har ma ɗan madaran, akan cewa mutane fa su dinga yin aiki da abin da manzon Allah ya faɗa, ba wai su zo suna ta bayyana abin da suke ta cewa ai suna so a baki ba, amma ba sa aikata koyarwan annabi da kuma abin da Allah ya faɗa. Da wasu maganganu dai da ya bayyana yanzu duk dai za ku ji a faifan bidiyon za mu kawo muku, sai ku karkaɗa idonku da kunne domin ku saurara. Ga dai faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
Allah kai ne shaida ta. Allah kai ne shaida ta Allah. Manzon Allah, ka sai ina son. Ina son ka, Annabi Muhammadu. Ina so na ga ka, Annabi Muhammadu. Ina so na ga ka, manzon Allah. Manzon Allah, kai dai ne.
Jama'a, da Allah zan yi magana insha Allah da yau ba zan sake magana akan ɗan madara ba. Wannan ina ga ita ce bidiyon da na yi na biyu a kansa. Dalilin da yasa yanzu ma zan yi magana, a duk lokacin da na ci karo da bidiyoyinsa akwai abin da ke zuwa min a rai ne mara daɗi wanda baya min daɗi a duk lokacin da na ga bidiyon shi, sai sa yanzu ma na yadda in sake yin magana. Farko tambayar da nake so in wa al'ummar musulmi shine, wai menene cikakkiyar soyayya? Soyayya, abin da ake kiranta soyayya, me ake nufi da soyayya? Menene soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A ni abin da na sani shine cikakkiyar soyayya shine, zan bada misali. Idan ka duba a yaron Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a matsayin shi na wanda yake son mahaifin shi, duk abin da yake a kullum zaka ga yana ƙoƙari yana kwaikwayon siffa ce ta mahaifinsa. A duk lokacin da kaga yaron Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko baka ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, kana kallon yaron, mahaifin ne zai fara zuwa maka a rai. Me yasa? Saboda yayi ƙoƙari ya siffanta kanshi da mahaifinsa. A duk lokacin da kaga yaron Sheikh Jafar Mahmud Adam, duk da Allah ya yi Sheikh Jafar Mahmud Adam bai duniya, amma yadda yaron yake son mahaifin shi, yayi ƙoƙari ya ɗauki siffan mahaifinsa. Kana kallon yaron, mahaifin zaka fara tunawa wallahi kafin ma ka tuna da yaron, ko da kaga yaron. Hakan kaga yaron Albani, a matsayin shi na wanda mahaifin shi bai duniya, yayi ƙoƙari ya siffanta kanshi da mahaifin shi saboda yana son mahaifin shi, ya yadda da abin da mahaifin shi yake mai kyau ne, kuma hanyar da yake so shi ma ya tashi akai kenan, sai yayi ƙoƙari ya siffanta kanshi da mahaifinsa. A duk lokacin da ka gan shi, mahaifin shi zaka tuna. Haka idan ka kalli yaran Shehu Ibrahim Inyas, a duk lokacin da ka ga yaran Shehu Ibrahim Inyas, ko da Shehu Ibrahim Inyas gashi bai duniya, amma da ka ga yaransa zaka tuna da mahaifinsu ne, saboda sun yi ƙoƙari sun siffanta kansu da mahaifinsu a matsayin su ne wanda suka yarda da cewa mahaifinsu na kan daidai, kuma hanyar da ya dora su hanya ce mai kyau, ba za kuma su watsar da wannan hanyar ba. Kullum wannan bawan Allah kaga bidiyon shi zaka ga yana kuka iya Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ina son ka, ni masoyinka ne, in ƙara ganin ka kaza yayi kaza. Amma fa a cikin ɗabi'unsa, a kamanninsa, a shigansa, babu wani abin da yake nuna maka Annabi Muhammadu. Cikakken masoyin Annabi shine mutumin da yake ƙoƙari ko da ba zai yi sak abin da Annabi yake ba, dan baka ma isa kai ba, amma ɗabi'unsa, mu'amalarsa, maganansa, shigansa tana nuna maka fiyen halitta Annabi Muhammadu. Kai za a ganka a ƙazance, an kai ka Madina ka je kabarin annabin, an kai ka Makka ka je ɗakin Allah, ka dawo a abubuwan da kake na banza ba abin da ka rage. Kullum ka zo kana ihun wai kai masoyin Annabi ne a ƙazance. Annabi bai alfahari da ƙazami kuma bai son ƙazami. A duk lokacin da kake kiran Annabi a ƙazance za a ganka. Za a ganka da tsimma a hannu, abun shaye-shaye, kana ihun wai kai masoyin Annabi. Kai ba masoyin Annabi ba ne. Idan masoyin Annabi ne kai, za ka yi koyi da abin da Annabi ya ce ka yi mai kyau ne, sannan za ka hana kanka abin da ya ce ka bari mara kyau. Matsayinka na wanda kake son uwarka, a duk lokacin da uwarka ta ce ma zauna a nan, ƙoƙari kake ka zauna don ka mata biyayya matsayinka na masoyinta. A matsayinka na masoyin ubanka, a duk lokacin da ubanka ya ce zauna nan, ƙoƙari kake ka zauna ka faranta mai daidai inda ya ce ka zauna, saboda ka nuna mai kana son shi kuma kai masoyinsa ne. Wannan ita ce cikakkiyar soyayya ni a fahimta na. Saboda ko soyayya budurwa da saurayi ana yin ta ne bisa yarjejeniyan cewa ina son ka, kana so na, sannan in ka ce in yi zan yi, in ka ce ka bari zan bari. Wannan ita ce cikakkiyar soyayya. Amma wallahi Dan Madara, kai ba masoyin Annabi ba ne. Idan kana son Annabi, ya kamata da an ganka, ko bidiyon ka ne ya zo giftawa, da an ganka Annabi Muhammad za a tuna cikin ɗabi'unka, cikin siffofinka.